أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi cikin shekara ta 8 a cikin wannan littafi mai albarka, Tarikul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Malamin yake cewa as-sanatu saminatu min al-hijra, wa fi hadhihi sana qadima wafdu Abdul Qais wa hum allazina qala lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam marhaban bil qawm ghayra khazaya wala nadama. A wannan shekara ta 8 ne manzala sallallahu alaihi wasallam ya bakin nan shahararru da aka fi sani wafdu Abdul Qais, wanda Imam al-Bukhari da Muslim duk sun rawaito hadisin zuwan su, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, shi da mahaifinsa. To a wannan shekaran suka zo, shekara ta 8 ta hijira. Har annabi ya dubi shugaban sallallahu alaihi shi Ashaj ya ce inna fika la khaslatayn yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu, al-hilmu wal ana. Kana da wasu halaye guda biyu da Allah da manzo suke so, su ne haƙuri sirki da ilimi. Wato haƙuri da ya kai matuƙa shi ne ake masa alhilmu. Ba ce mutum halim sai ya ƙure wuri a haƙuri, ya wuce sabir, ya wuce sabur, sannan sai ya kai halim. To kisa inna Ibrahim al-halim awwahum munib. Sai ya ce shine alhilmu wal ana, da haƙuri, wato da wato yin abu cikin nutsuwa da kuma ba da jinkiri wajen ɗaukan mataki wanda yake buƙatan hakan, a duba shi gaba da baya, a auna kafin a yi abin da za a yi. Wa min manaqibi annahu lamma irtaddat al-arab lam yakun yasjudu lillahi ta'ala fi batil ardi illa fi lam yakun yusjadu lillahi ta'ala fi batil ardi illa fi thalathati masajida, masjidu Makka wa masjidul Madina wa masjidu Abdul Qais. Wannan wafd, wato wafd ismu jam'in ne, mufradinsa wafid. Wafid mutum mahayi mai daraja wanda yake wakiltar wata al'umma, wanda ya zo ya sauka a wani gari, sai a ce masa wafid. Yana wakiltar inda ya fito, kuma babba ne shi mai daraja. Wato abinda duk aka yi da shi kaman akwai nau'i na wakilci haka a ciki. Ba safir ba ne, wato ba ambasada ba ne, amma dai shi ma dai babban mutum ne da yake wakiltar daraja da kima na mutanen shi. To ismu jam'in sa wafid, a ismu jam'in sa wafd, wafid mufradi, wafdu kamar rakib da rakbu, rakbu mahaya ko da daraja ko babu, rakib mahayi guda ɗaya ko da daraja ko babu, amma wafid mai daraja ne cikin daraja da alfarma. Wafdu kuma su ma kamar delegation ake masa wafdu. Kaga akwai daraja tun da delegation ne, yawwa. To akwai jam'u muntahal jumu din su ake wufud, in sun zo suna da yawa kenan, mahayan daga gari masu daraja da alfarma sun zo daga garuruwa daban-daban, sai ake musu wufud. Shi yasa ake kiran shekara ta 7 ta hijira amul wufud, shekaran da annabi ya karɓi baki daga ƙasashen waje masu wakiltar al'ummatai daban-daban suka zo suna kawo cappa. To wannan kenan. To zuwa shekara ta 8 suka zo. Shi malami ya ce yana cikin manaƙib na wannan jama'u da suka zo, shi ne a cikin lambobinsu na girma, cewa lokacin da Laraba suka ridda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba inda ake wa Allah sujjada sai a masallatai uku duk duniya, daga masallacin harami na Makka sai na Madina sai na Wafdu Abdul Qais, Masjid Abdul Qais. Ana ji ko? Can mutanen Banu Rabi'a ne, ba Banu Mudar ba. Su Wafdu Abdul Qais labarin suna da tsohon hadisin su yana nan cikin Bukhari da Muslim. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne aslama Amr ibn al-As wa Khalid ibn Walid wa Usman ibn Talha.
A wannan shekara ta takwas ne har yanzu Amru ibn al-As as-Sahmi, Amru ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi da Khalid ibn Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, ana ji ko, da Usman ibn Talha, shi kuma al-Abdari, jika Abduddari. To a shekaran suka musulunta. Ana ganewa? Shi Amru ya je da dai ya ga mutane suna ta zuwa suna musulunta, ya lissafa, ya kirfa, ya tabbatar dole za a zo a ci Makka wata ran. Lokaci ko ake jira Annabi zai zo ya ci Makka sallallahu alaihi. Da aka sai tattare na sai ya koma Habasha. Dama ya saba da sarkin Habasha. Akan ya je can ya samu ƙarfi, ya haɗa kai da masarautar Habasha, ya zama dai musulunci bai iso wurin ba. Yana ganin dai Jaziratul Arab kan kamar an cinye ta. Yana zuwa wurin ko bai daɗe ba, yana zuwa sai ga wasiƙa nan sallallahu alaihi ta iso wurin sarkin Habasha. Sai Annabi na gayyata su zuwa ga musulunci. Kaga musulunci ya zo ya ci shi har inda ya gudu hijira. Ya rasa ya zai. A nan ne sai abokinsa sarkin Habasha ke ba ishara, ila mata ya am, ila mata, har yaushe Amru? Wallahi inna rajula la nabiyyu, wallahi wannan mutumi annabi ne, har yaushe zaka yi ta gudun gaskiya? To da ya gamsu Annabi sallallahu alaihi annabi ne, da ya fito sai bai ga abokan tafiyan shi ba. Sai jamsu kansu tafi, shi ba nan zai tafi ba. Sai ya tattare na zai ɗauko hanyar Madina. Daga can Habashin bai yi Makka ba. To a hanya ya gamu da Khalid bin Walid da Usman ibn Talha. Yace suka ce ila ayin ka, suka ce, yace musu kuma ila ayin. Ina za ka je kuma ina za ku? Khalid ce za mu je musulunta ne, ce wallahi ni ma abin da zai kai ni kenan. Suka je suna zuwa, Khalid ya yi mubaya'a Ibn Walid, Usman ya yi mubaya'a, Amr ya miƙo hannu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai da hannun shi. Me ya ake? Amr ya ce ya Rasulullah ina da shaidi. Ya ce mene? Ya ce an yufara a gafarta min dukkan zunubai. Ya ce ala amma alimta anna al-islam yajibbu ma qablahu wa anna at-taubata tajibbu ma qablaha wa anna al-hijrata tajibbu ma qablaha. Ashe Amru baka san cewa musulunci na yanke dukkan laifin da aka yi kafin musulunci ba? Baka san tuba na wanke dukkan laifin da aka yi kafin tuba ba? Baka san hijira tana wanke dukkan laifin da aka yi ba? Yace duk da haka da ya Rasulullah. Yace to amma gafara. Ya miƙa hannu aka yi mu ba. Yace tun lokacin ban ƙara ɗaga ido na dube shi ba. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim daga ɗansa ɗan Amr ɗin Abdullahi ɗan Amr ɗan As radiyallahu anhu, yana ta lokacin da babansa ya zo mutuwa a ƙasar Masar yana gwamna, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, ɗan na ta rarrashin sa, haba baba, ka tuna zaman ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ya taɓa tura ka komandan yaƙi, ya ma ka tsaya, ma ka tsaya da kai. Ya ce wallahi ɗana gaskiya ne, na samu kaina a wasu matakai guda uku. Na farko akwai lokaci in ji shi da ya ce ba wanda ya tsana kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan musulunta. Ya ma so a ce da ya samu daga shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'adda kan rayuwarsa, a'udhu billah. Ya ce ya san da lokacin ya mutu shi dan wutan ba raba ɗaya. Ya ce daga bana musulunta da yake ina da rabo, ya ce soyayyan sai cika min zuciya sai da ta kai ga wallahi ban daga ido in dube shi tun ran da na miƙa nan ba ban ƙara daga ido na dube shi da soyayya da girmama. Yanzu da za ku ce in siffanta muku shi ba zan iya ba. Yace to na tabbata da lokacin da mutu ni na aljanna ne insha Allah. Daga baya kuma lamuran siyasa suka shigo, aka yi ta to wayannan lamuran siyasan da muka shiga muka yi dumu-dumu shi ya dame ni, ban san makoma na je lahira. To ya juya yana ta istighfari, yana ta istighfari. Ya ce wa ɗan, in na rasu ga yadda za ku binne, kuma ina so in kun binne ni don Allah ku zauna a wurin kar ku watse gwargwadon ƙadda naharu jazurin wa qadra nahari jazurin wa qismati lahmi aw kama qala. Yace ku zauna gwargwado yadda za su kira kuma a raba namanta. Ana ganewa? Yadda za a soke dabba a raba namanta.
To saboda ina so in ɗebe kewa da ku har in ga wani amsa zan bawa masu tambaya in sun zo. Manzannin Ubangiji na sun zo mun tambaya a kabari, wato da Munkar da Nakir kenan. To Khalid ibn Walid da Usman ibn Talha. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne, matat akbar banatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya Zainab zawjatu Abi al-As ibn Rabi'. Babbar ƴar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, ita ce Zainabu matar Abu al-As ibn Rabi'. Wa qad ja'ala alaiha sallallahu alaihi wasallam thawbahu ba'da ghasliha wa qabla takfiniha liyanalaha barakatu athari. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta rasu nan ya ɗauki tufafinsa mai daraja mai girma ya lulluɓe ta da shi kafin ma a wanke ta, kafin a mata likkafani, saboda albarkan wato gurbi na riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe ta. To wannan kaga ya nuna tabarruk amrun mashru'un, abu ne wanda shari'a ta san da shi, ta shar'anta shi. Baran ma ga asali a Kitabul Wudu a Sahih Bukhari, fa kana sahabatu ko kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, kaman su karjuna kan ruwan alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda neman albarka. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne, waqa gala'un fil Madinati, aka samu tsadan farashi na kayayyaki a Madina. Wa qalu ya Rasulullah su'ira lana, ya Rasulullah an tsadanta mana. Faqal, ko an tsananta mana. Inna Allah huwal musa'ir alqabid albasit arrazzaq. Yace Allah shine mai daga farashin abu mai tsadantawa, shine kuma mai riƙe arziki. Alqabid albasit shine mai yarwata, shine kuma arrazzaq. A cikin suna Allah babu alqabbad, ba mai yawan riƙe arziki, shi da alqabid kawai mai rikewa. Amma nan zai ce arrazzaq da siga na cikin siyagul mubalaga, kaiwa matuƙa wajen azurtawa. To wannan kenan. Wa fi hazi sana, wannan shekarar ne, kana sariyatun Galibi ila Banil Mulawwah bil Kadid fi Safar sanar zamanin fangani mangana ima. A wannan shekarar ne mayaka ƙarƙashin shugabancin Galibu suka yaƙi Banul Mulawwih a nan wani wuri sunansa Kadid a watan Safar na wannan shekarar ta shekara ta 8, suka samo ganima da yawa. Wa fiha aifi as-sana samina sariyatun Galib aidan ila Musab asabi Bashir bi Fadak fi Safar wa ma'ahu mi'ata rajulin faqatalu qatla wa asabu naman. A wannan shekarar na yanzu shi Galib aka sake tura shi yaƙi jihadi zuwa ga wani waje ana ce masa Musab, mutanen wani mutum yana ce masa Bashir a nan Fadak, wuraren Yahudawa ne. A watan Safar yana tare da mutum 200. To suka samu suka kara aka wanda aka kashe, sannan kuma suka samu dabbobi da dama. Sun masariyatu Shuja ibn Wahab al-Asadi, sannan sariyar Shuja'u dan Wahab dan Banu Asad. Banu Asad sune dangin Zubair ibn al-Awam, sune dangin Sayyida Zainab bint Jahsh, baban su Jahsh ibn Rahab al-Asadi. Amma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai al-Asadi, amma yar guggun Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sune dangin Sayyida Khadija bint Khuwailid, ita ma Asadiya ce har yanzu. Kaga matansa biyu ne ma Banu Asad alaihi salatu wassalam. To kuma dangin Sayyidina Zubair ne ibn Awam, shi ma al-Asadi ne. To Shuja'u dan Wahab al-Asadi aka tura shi zuwa Banu Amir bisayye ma'in min zati arqin ila wajratin ala salasi marahila min Makka ila al-Basra. Aka tura shi zuwa ga Banu Amir sai wanda yake wani ruwa ne a zati irqin zuwa Wajara akan tafiyar zango 3 daga Makka zuwa Basra, zango 5 daga Madina kuma.
Cikin mutum 24. To suka samo ganima da dama. A wannan shekarar ne har yanzu Sariyatu Ka'ab ibn Umair al-Ghifari ila zati Aflahin. A wannan shekarar ne wato sariyar Ka'ab ibn Umair al-Ghifari zuwa zati Abdullah, can bayan wara a zatul qura, bayan zatul qura, a Rabiul Awwal, yana tare da mutum 15 suka samu suka yi shahada, sai mutum ɗaya ne ya dawo, duk ya zama shahada suka samu bayan Allah. Faqatala mulku faru illa rajulan wahidan. Wa fi hadhihi sana kana gazwatu Mu'ta wa lam yahdurha sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi. A wannan shekarar ne wannan gazuwa shahararriya gazwatu Mu'ta ta faru, wani Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halarta da kansa ba, amma yana da komandoji guda uku. Ko wanda farko Zaid dan Harisata, komanda na biyu Jafar dan Abi Talib, komanda na uku Abdullahi dan Rawaha. Me sababin yaƙin ma in the first place? We need to know. Misali, me dalili? Malami ya ce sababu hazin gazwa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha al-Harith ibn Umair al-Azdi ahada bani Lahab bi kitabi ila Sham ila malik ar-Rum wa qila ila malik Busra, fa arada lahu Sharhabil ibn Amr al-Ghassani fa awsaqahu ribatan, thumma qaddima faduriba unuquhu wa lam yuqtal li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rasulun ghayruhu, فاشتد ذلك عليه حين بلغه الخبر عنه، فبعث الجيش وأمر عليهم زيد بن حارثة وقال: إن قتل زيد فجعفر، وإن قتل جعفر فعبد الله بن رواحة. Dalilin yaƙin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗan sako da wasiƙa ya kai wa sarkin Rom. Ɗan saƙon nan kuma shine Harisu ɗan Umair al-Azadi, ɗan Banu Azad. Ana ji a cikin batsin na Banu Lahabi ya tura shi, ɗaya daga cikin ƙabilun Banu Lahabi ne su Banu Azad, ana ji ko? Ya tura shi da wasiƙa zuwa Sham, zuwa ga sarkin Rom, wani suka ce zuwa ga sarkin Busra. Sai Sharhabil ibn Amr al-Ghassani ya tare shi a hanya, ya kama shi ya ɗaure shi. Daga baya sun aka gabatar da shi, aka kashe shi. Da aka kashe shi, ba taɓa kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan saƙo ba sai wannan. Ba taɓa kashe masa manzo ɗan saƙo da ya aika wani waje ba sai wannan sahabi, wato Harisu ɗan Umair al-Azadi. Abun ya masa zafi sosai alaihi salatu wasallam, da ya ji labari sai ya tashi rundunar yaƙi. Ya naɗa musu wa ammar alaihim Zaid ibn Harisa, Zaid ibn Harisata, ana ji? Ya naɗa musu Zaid ɗan Harisata, ya ce in qutila Zaidun fa Jafar, in an kashe Zaid to Jafar ne komandan ku. Wa in qutila Jafar fa Abdullahi ibn Rawaha, in an kashe Jafar kuma Abdullahi dan Rawaha. Fa qatala Zaid bin Rayati hatta qutila, thumma kaza Jafar. Zaid ya ta yi ta ƙoƙari yana komandan yaƙi, dan da suka sauka garin zuwa suka yi suka ga mutanen kaman fari saboda yawa. Suka ga mutane ba iyaka, iya ganin karuwan mutane kake gani kaman kogi. Dubbai barkatai da makamai. Sai suka ce subhanallahi, mu aika Annabi sallallahu alaihi wasallam, wataƙila ya ƙara mana yawan sojoji. Sai wani suka ce a dama da yawa muke namu jihadi, dama mun ba da taimakon Allah muke yi ba. Wa hal hiya illa ihdal husnayn, imma an-nasr wa imma shahada. Ya wuce ɗayan guda biyu ne, ko dai nasara ko shahada. Mu je bayan Allah. Suka je kankace mene Sayyidina Zaid ya yi shahada. Ja'far ya karɓa. Shi ma kankace mene yana karɓa, yana waƙa yana cewa ya habbazal jannatu waqtirabuha, ar-rumu rumun qaddana azabuha, kafiratun ba'idatun ansabuha, al-yawma illa qaituha dirabuha. Wai ya ji kamshin aljanna da ka bashi tutan, ya ce ya ji kamshin aljanna da matsowanta kusa. Rum kuma to dama tun da jikokin manya ne, Dan Rumu ɗin sunan babansa Isu, Isu kuma ɗan Annabi Ishaqu ne, Annabi Ishaqu kuma ɗan Annabi Ibrahim. Amma yanzu nasabar su mai daraja ta yi nisa tunda sun zama kafirai suna yaƙan annabin Allah. Da aka al-yawma illa qaitu rantsuwa na da Allah inda kamar su tira ba shine sai dai sare in sara zani da su. To a taƙaice Jafar bayan yayi shahada, Abdullahi ɗan Rawaha da mawaƙi da ya karɓa sai abun ya masa kwarjini a zuci. Sai yake wa kansa waƙa yana cewa ya nafsu illa tuktali tamuti fama tamannaiti faqad uditi in fa'alti fi'lahuma huditi. Ya ke rai ko ba kashe kyau ba kya mutu a banza a gida ma. Abin da ke kwaɗayi na shahada ne gashi an baki wala kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytum ma antum tanzuruna. Da haka in ki aikata abin da magabatan ki biyu Zaidu da Jafar suka aikata ki huditi kin shirya. Wa huɗu ila ɗaybi min al-qawl huditi. To shine kankace mene shi ma radiyallahu ta'ala anhu arda ya shahada. Sai wani sabi ya ɗage tutun tun kai bai taɓa ƙasa ba sai ya kira Khalid, Khalid zo ka karɓa. Khalid ya ni da na musulunta bana banan nan. Sai ya ce yau ba maganan wanda ya musulunta bana ko bara bana, wanda ya fi iya yaƙi yaƙi ne. Khalid yana karɓan komanda. Tun dama annabi faɗi wanda zai karɓi na huɗu ba. Uku ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Yana karɓa radiyallahu ta'ala anhu wajen tsayawa kawai ya sake wa sojojin sai arnan suka gudu. Suka gudu suka ce wannan ƙarya ne ba su ne na jiya ba, an ƙaro musu waɗansu. Na sahun gaba ya mai da su baya, na baya mai da su gaba, sai suka duba suka gaba su ba ne wancan. Ita wannan sabbiya ka to sai suka gudu. Sai ya samu ya fito da ragowar masu ran. Suka tsira. Abdullahi dan Umar ya ce da ni aka je. In dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka yi sallama a Madina shi ya fara amsa mana man antum. Muka ce nanul farun. Saboda tawadu na sahabbai wai mu ne muka yi gudun yaki. Ana ganewa? Wa man yuwalli cewa illa mutaharrifan liqitali aw mutahayyizan ila fi'ati, annabi ta bal antumul mutahayyizun, saboda aw mutahayyizan ila fi'ati. Ba gudun yaki kuka yi ba, shigo shigo ba zurfi kuka yi musu. Ba ya ce ila fi'atin ba, mutahayyizan ila fi'atin ku sai ce wa ana fi'atukum minal mu'minin. Ni kuma ni ne da kuka musu shigo shigo ba zurfi zuwa gare ni, da su biyo ku su gani me zai faru da su. To wannan ya faru cikin hijira shekara 8 ne. A shi yasa Jafar ke zuljana haini saboda abin da sami hannayensa a wurin. Sun maƙatar ya ce sun ma kazar rayata Abdullahi bin Rawaha faqatal hatta qutila sun matsala nasu ba da zalika ala Khalid. Sannan jama'a suka daidaita ka Khalid ya zama komanda. Fa kazar rayata wa qatala wa dafa anil muslimina. Khalid ya karɓa yayi yaki har ya kare musulmi, ragowan ya samu ya fito da su. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam tun a gida a Madina, tun fa ana cikin yaƙin fa. Kawai ana zina masallaci ga shiru ana cikin yaki. Yace Allahu akbar. Zai biya yi shahada. Jafaru ya karɓa, shi ma ya shahada. Abdullahi dan Rawaha ya karɓa, shi ma Allah ya karɓe shi ya yi shahada. Sai yake ce sai aka ga kwalla na zuba idan sa sallallahu alaihi wasallam. Sai yake sannan wani takobi daga cikin akaza rayata saifun min suyufillah, takobi cikin takubban Allah wato Khalid kenan ya karɓa, kuma Allah ya bashi nasara. To su guda uku da suka yi shahada da annabi ce laqad rufi'u ilayya fil janna. Ga kunan an miƙo mun suna aljanna inda nake zaune. Ya tashi ya je shiga gidan Jafar. Matar Jafar Asma'u ta gan shi yana kwalla ta ce Allah duk yadda aka Allah ya karɓi Jafar. Mata ma ji amsa. Sai ya ce ina ƴaƴana, ƴaƴan ɗan uwana, ƴaƴan Jafar ɗin ke. Ta fito da su. Akwai Abdullahi ibn Jafar, akwai Muhammad ibn Jafar, akwai Aun, su uku. Annabi yana shafa kansa yana cewa Abdullahi da yayi kama da babansa da aka yayi kama da ni. Tunda Jafar ashbata khalqi wa khuluqi ya Jafar. Muhammad kuma ya ce yayi kama da baffana Abu Talib, kakansa kenan baban Jafaru. To sai ya ce a samu wanzami ya rage musu gashin kansu, gashin su yayi yawa lokacin. Da ya fito ta ce isna'u ta'aman li ali Jafar fa inna lahum ma yashghuluhum. Ku yi abinci ku kai gidan Jafar saboda ya suna da abin da zai shagaltar da su gabarin ɗaura tukunya. Kaga ana aka samu abincin makoki. Kaga gidan mutuwa ana girka abinci ana kaiwa, ba a ƙasa aka ɗauka ba shi ma. To wannan kenan. Da suka yi so ragowar mansuran da wannan ya dawo da su, manzala da kansa ya tare su. Ya ce musu laisu bil furrad walakinnahum kurrar, wato ba da suka ce nan faru ne ce bal antum mutahayyizuna insha Allah. To ina ganin saboda lokaci za mu tsaya nan insha Allah, sai mun sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi al-azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.